Bismillahirrahmanirrahim. Ni da ƙanin mijina. Babi na 10. Babu so da ƙaunar da ya wuce wanda nake nuna musu, Alhaji. Kada ka manta idan ka so ɗanka duniya ta ƙi shi, idan kuma ka ƙi ɗanka duniya ta so shi. Wane irin kallo kake so duniya ta yi mamu a kan son zuciyarmu da muke nunawa a kan yaranmu ƙarara? Ba tabbacin za mu rayu da su har ƙarshen rayuwa. Idan ba mu koyar da su yacce za su mu'amalanci mutane ba, me kake tunanin zai faru idan aka wayi gari ba ma raye a doron ƙasa? Ya kake tunanin rayuwarsu za ta kasance? Kowa fa gudun su zai yi saboda ba mai son haɗa mu'amala da mutanen da ba su san darajar ɗan adam ba. Don Allah don Annabi Alhaji, kada son zuciya ya hana ka ɗaura 'ya'yanka a tafarkin gaskiya. Kada son yaranka ya sa ka zubar da mutuncinka da kimarka a gun mutanen da suke mutunta ka. I know your pain da kake ji idan an taɓa su, don ni kaina ina jin abin da kake ji, amma ai matsewa ake yi don a nuna musu su ma 'ya'ya ne tamkar kowa Alhaji. Daga ƙarshe ina roƙonka da Allah, idan waɗannan maganganun nawa sun ɓata ranka ka yafe mani mijina, ta faɗa tare da ƙara cusa kanta cikin jikinsa tana rera kuka mai taɓa zuciyar mai sauraro. A hankali ya ɗago da kanta ya saka hannunsa yana share mata ƙwallar da ke sauka daga idanuwanta. Ƙara rungume ta ya yi tsam sai ka ce wata jaririya. A hankali ya fara maganarsa cikin taƙama da izza ya ce, A kodayaushe nakan ƙara godiya ga Ubangiji da ya bani mace mai hankali, mai tarbiyya da hangen nesa, haɗi da riƙo da addini. Haƙiƙa ba ɗa namijin da ba zai so ki kasance uwar 'ya'yansa ba. Tabbas duk wasu maganganun da kika faɗa haka ne, kuma ni kaina na san hakan ba daidai ba ne. Ina ɗaura su ne a keken ɓera, amma hakan ya samo asali ne da irin son da nake masu, wanda a yanzu zan iya ba da rayuwata a kansu, matuƙar su ɗin za su yi rayuwa a duniya. Haƙiƙa na san abin da ya faru a ɗazu ban kyauta ba, musamman da na nuna son 'ya'yana ƙarara a kan son Zulaiha, wanda hakan sam ba daidai ba ne ba. Amma hakan ba yin kaina ba ne, so da ƙaunar da nake musu ne ya janyo hakan. Amma insha Allah zan yi ƙoƙari don ganin na inganta rayuwar 'ya'yana tamkar kowa. Murmushi ne ya yalwata a kan fuskar Momi tare da kama hannun mijinta tana murmushin jin daɗi ta ce, Shi ya sa nake ƙara ƙaunarka a cikin zuciyata Alhajina. Ko ba komai akwai ɗaukar gyara, na ji daɗi sosai. Allah ya dafa mamu ya ba mu ikon ba su tarbiyya kamar yacce ya dace, kafin rai ya yi halinsa. Amin ya ce a taƙaice tare da miƙewa tsaye ya ce, Ki kawo mani tea ina ɗaki ba na jin daɗin jikina, ya faɗa tare da juyawa ko jiran amsar ta bai ba ya haye sama. Murmushi Momi ta yi tana ƙara jin son mijinta a zuciyarta. Ta san ko ba komai Alhaji akwai ɗaukar gyara matuƙar ya yi ba daidai ba. Ka zaunar da shi ka nuna masa illar yin hakan a take jikinsa zai yi sanyi ka hango tsantsar nadama a tattare da shi. A hankali ta miƙe tsaye kai tsaye kicin ta nufa ta kunna gas tare da ƙara wanke tukunyar da take dafa shayi. Kana ta ɗauko duk wasu ganyayyakin da take haɗa tea da su ta zuba tare da zuba ruwa ta ɗaura a kan wuta. Cikin mintuna ƙalilan suka tafasa ta ɗauko flask ɗinta mai kyau ta juya ruwan shayin a ciki. Kana ta ɗaura a kan tire tare da ɗaura cups guda biyu da shuga. Sai da ta goge kicin ɗin kana ta ɗauki tire ɗin ta nufi ɗakin Alhaji. Har cikin harabar gida direba ya kai su ko gama fakin bai ba. Jannat ta buɗe murfin motar ta fito da gudu cikin motar aka yi rashin sa'a. Santsin tayar ta ɗibe ta ta faɗi ƙasa tif kake ji. Ta saki ƙara. Hakan ya yi daidai da fitowar Hisham daga cikin gida zai je sallar isha'i. A razane ya yo kanta da gudu ita ma Zulaiha ba ta san lokacin da ta fito daga cikin motar ba. A gigice ta yo kan Jannat, a tare suka saka hannu za su kamo ta, hannunsu na gugar na juna a tare suka ji wani irin shock a jikinsu. Saurin zame hannunta Zulaihat ta yi saboda yacce ta ji jikinta ya ɗau kyarma lokaci ɗaya. Ta rasa dalilin da ya sa duk yacce take fushi da Hisham ko iya yatsanta ya taɓa sai ta ji gaba ɗaya yanayinta ya sauya. Harara ya watsa mata tare da saurin rungume 'yarshi cikin zafi ya yi kan Zulaihat da masifa. Wannan wane irin iskanci ne da sakarci da har za ki bar yarinya ta fito cikin mota ko gama tsayuwa ba ta yi ba. Ok ita ma so kike yi ki illata ta kamar yadda kika so ki illata ni? Don kawai Allah ya fi ƙarfinki ne da yanzu ina gadon asibiti. Tom wallahi tallahi ki kiyaye ni. Duk kika sake kika illata mani yarinya kin ji na rantse ko na lahira sai ya fi ki jin daɗi. Wannan ai iskanci ne da rashin mutunci. Ido rufe yake balbale ta da masifa a gaban direban gidansu da mai gadi. Cikin zafin rai da ƙunar zuciya sai ka ce 'yar bori ta yi cikin sa rai ɓace. Kai Hisham bara ka ji na gaya maka na gaji da rainin hankalinka a koda yaushe. Ko don ganin ina ƙyale ka ne ba na kula ka shi ne kake neman ka ci zarafina a gaban kowa. Kai ba ka taɓa duba a gaban wa kake matuƙar cin zarafinka ya tashi.
Tom shi kenan, ba wanda ya isa ya hana ka. Tom wallahi ƙaryarka ta sha ƙarya, bara na gaya maka, kan ungulu ya waye daga yau, daga rana irin ta yau. Wallahi wallahi ba za ka ƙara cin zarafina na ƙyale ka ba. Na lura ku maza ba ku san kawaici ba. Idan ba 'yar iska mace ta koma muku ba tom juya ta za ku dinga yi sai ka ce kuna juya wainar sayarwa. Kuma 'yata 'yata ce, ko na illata ta ai ba kai za ka yi min jinyarta ba. Kuma ai na gani na ɗau cikinta ba kai ba. Kuma ka sani ni ba 'yar iska ba ce, ka fahimce ni ko? Ka san irin maganganun da za ka rinƙa gaya wa mutane. Ta ja dogon tsaki tare da wurga masa harara. Ta ɗauki handbag ɗinta ta yi shigewarta cikin gida ta bar shi a tsaye da sakakken baki. Mamaki da al'ajabi duk sun gama mamaye masa zuciya. Direban gidansu zai yi magana kenan cikin zafin nama ya ɗaga masa hannu cikin masifa har wata in'ina yake ya ce, "Get out of my house, kafin na buɗe ido na ka ɓace mana daga gani, baƙin munafiki algungumi. Me ka tsaya saurare tun ɗazu ban da munafurci? Kuma wallahi ka sake na ji wannan batun a gida ni da kai ne. Zan nuna maka zallar bariki. Ɗan aikinka ya kawo ƙarshen a gidan wallahi." Ya wurga masa harara tare da jan dogon tsaki ya bar wajen, zuciyarsa kamar ta kama da wuta kan baƙin ciki. Yau shi ne Zulaihat za ta saka a gaba tana yi masa cin mutunci gaban 'yarsa da masu aiki. Tafe yake Jannat na bin sa a baya, rai ɓace ya faɗa falo bai ganta ba, hakan ya tabbatar masa tana ɗakinta. Kai tsaye ɗakin ya nufa gadan-gadan sai ka ce wani kumurcin maciji. Sai huci yake, bala'i na ƙara cizon sa a ƙahon zuciya. Sai dai yau a yi ta ta ƙare saboda rashin kunya, yau shi za ta ci wa zarafi. Tura ƙofar ɗakin ya yi da iya ƙarfinsa ya faɗa ɗakin. Kwance ya hango ta kan gado tana rera kuka. Yana isa gare ta ya wani finciko ta da ƙarfi ta tashi zaune, a hankali yake jifar ta da mugun kallo na wulaƙanci da ƙasƙanci. Eh lallai na ce ba lallai wuyanki ya isa yanka. Wato saboda kin yi digiri a iskanci ina matsayin mijinki za ki zauna kina ci mani mutunci a gaban mutane ko? Saboda ga ki isassa marar kunya. Wato so kike ki nuna wa duniya tsantsar rashin kunyarki a zahiri ko? Tom wallahi ni na wanke ki na shanye ki a wurin iya rashin mutunci. Ihun da haka kika zaɓa min. Mu zuba ni da ke. A cikin gidan nan shege ka fasa. Da ƙarfi ta zubo masa manyan idanuwanta da suka yi jajir kan kuka. Wani yunƙurowa ta yi daga kan gado sai ka ce mai aljanu. Shi kansa Hisham sai da ya ɗan razana don ya yi tunanin ko ta tada aljanu ne. Bakinta har wani juyewa yake don tsabar iya cin mutunci. Ta fara magana cikin zafin rai. Ai ba a taɓa shege ɗaya sai dai a yi biyu. Kuma idan babba bai ji kunyar hawan jaki ba tom jaki ba zai taɓa jin kunyar kayar da shi ba. Kai har kana da bakin da za ka ce mani ina ci maka zarafi a gaban mutane? Kai cin mutunci da ƙasƙanci wane iri ne ba ka yi mani ba? Yau abin da ka yi mani a gidanku ko kare na ci ne? Allah ya san ina yi maka biyayya sau da ƙafa kamar yacce addini ya shar'anta. Amma wallahi tallahi a yanzu ka ce za ka ci gaba da cin zarafina a gaban uban kowa tom ba zan ji kunyar cinye maka sauran albarkatun mutuncinka ba. Hisham, na san bai wuce idan ka gaji da ni ka ce za ka sake ni ba ko? To alhamdulillahi, wallahi ko yanzu kasuwa ta watse ɗan koli ya ci riba. Kuma ta fi nono fari a gurina. Ko a yanzu ka sake ni zan auri kuma na samu mijin da ya fi ka komai a duniya. Me ke cikin aurenka idan ba bala'i ba da masifa? Tun da na aure ka Hisham farin ciki ya yi ƙaura a zuciyata, kullum cikin masifa nake da baƙin ciki. Tom wallahi ba zan taɓa mutuwa da baƙin cikin ɗa namiji ba, na fi gwammacewa ka sake ni da wannan baƙin auren naka. Wani mahaukacin mari ya ɗauke ta da shi fu kake ji. Ba ta san lokacin da ta dafa kuncinta ba ta fara ganin duhu-duhu a cikin idanuwanta. Kanta na wani irin juya mata, wani malolan baƙin ciki ya zo ya yi mata tsaye a ƙahon zuciya. Kasa magana ta yi kan zafi da ƙunar da zuciyarta ke yi, zubewa ƙasa ta yi tare da fashewa da wani mahaukacin kuka. Auren nawa ne kike kira baƙin aure? Lallai kin ɗauko wa kanki babban aiki. Don na rantse miki da Allah ba zan taɓa sakin ki ba, kuma zama a gidan nan yanzu muka fara ni da ke. Za ki gane Allah ɗaya ne, ba dai ni kike wa rashin kunya ba. Mu zuba ni da ke. Ya ja dogon tsaki tare da tofa mata yawu ya fice daga ɗakin gaba ɗaya ya bar mata gidan. Sosai take wani irin kuka mai cin rai, ɗakin na wani juya mata ta rasa yacce za ta yi da rayuwarta. Saurin miƙewa tsaye ta yi ta janyo akwatunanta tare da ciro ƙarama daga cikinsu ta buɗe durowar Jannat. Ta zuba mata kayanta a ciki, ita ma ta buɗe ɗayar ta zuba kayan nata a ciki. Rai ɓace ta janyo akwatunan, har ta kawo falo ta yi mantuwa ta koma da gudu ta ɗauko wayarta da kuma jakarta ta fito. Ware ido Jannat ta yi da tun da suka shigo take zaune falo tana kallon katun ta ce, "La Ammi, za mu yi tafiya ne?" Gyaɗa mata kai kawai Zulaihat ta yi bata bi ta kanta ba, ta kashe kayan kallon tare da ce mata, Saka takalminki mu je, kuma inda za mu je ba na son surutu, ki kama bakinki kin ji ko? Ba musu Jannat ta ce, Tom, tare da saka takalminta suka bar gidan. Wash Allah na, don Allah ka yi mana a hankali, wallahi na fara jin zafi. Wacce ke kwance a kan gadon ce ana murzarta sai ihu take yi. Tun suna jin daɗi har ta fara jin zafi. A buga ba sabon ba, shi ya sa gaba ɗaya ya fita daga hayyacinsa, ihun da take ma tana kiran ciwo bai ma san tana yi ba. Sai aikin shi yake yana gurzar ta son ransa. Sai da ya hani'an kana ya sauka daga kanta yana sauke numfashi a hankali, tare da sakar mata murmushinsa mai ƙara fito da kyawun fuskarsa. Zai yi magana kenan kiran wayar ya shigo wayarsa, sunan da ya ga yana yawo ne a kan sikirin ɗin wayarsa ne zuciyarsa ta shiga harbawa. Hankalinsa ya yi masifar tashi. Ya yi saurin miƙewa tsaye sai a lokacin ne ya ga har 12 na dare ta gota. Zaro ido ya fara cikin tashin hankali ya saka kayan jikinsa, kana ya ɗauki keys ɗin motarsa tare da yi mata peck kiss a goshi, ya sa kai ya tafi tana masa magana ko bi ta kanta bai yi ba ya bar gidan. Kamar jira ake ya fita harabar gidan wani kiran ya ƙara shigowa wayarsa, ba shiri ya ɗauki wayar cikin girmamawa ya ce, Allah ya jima da ran shugaba, ka daɗe ka yi ƙarko dodon tsafi ya daɗa bayyana maka duhu ya koma haske. Haƙiƙa na wuce lokacin da kuka shar'anta min, hakan ya samo asali ne da fita daga hayyacina da na yi. Ina fatar dodon tsafi ba zai ɗauki mummunan mataki a kaina ba, ya faɗa tare da rusunawa ƙasa kamar yana masa sujada ya ci gaba da cewa, haƙiƙa ban taɓa ja da umarninku ba, kuma tun da na fara wannan harka har yau kimanin shekara ɗaya kenan, ba wanda ya san halin da nake ciki, kuma ban taɓa tsallake umarninku ba kamar yacce kuka shar'anta min, na aiwatar da aikina. Na yi amfani da ita tare da cusa mata kwaɗon a cikin jikinta bayan na sadu da ita. Dodon tsafi ya daɗa ƙarko, ya yi tsawon rai tare da nuna mamu duhu ya koma haske. Wata mahaukaciyar dariya wanda ke cikin wayar ya kece da ita wacce sai da ya sa ƙasa da itatuwa girgizawa tare da kurma ihu irin na riƙaƙƙun 'yan ƙungiyar asiri. Kana ya buɗe baki cikin wani sauti marar daɗin sauraro ya ce, haƙiƙa ƙungiya na matuƙar alfahari da kai, ƙungiya na matuƙar farin cikin kasancewarka a cikinta. Aikinka na tafiya yacce ake so, dalilin hakan ya sa dodon tsafi ya yafe maka a kan lokacin da ka tsallake, kamar yacce muka umarce ka. Kana bin duk wasu dokokin da muka shar'anta maka, ba tare da kaucewa ba. Hakan ya sa dodon tsafi ya ƙara maka girma daga gidan farko zuwa gida na biyu. Ihu, wannan ai labari ne mai daɗin ji. Ina godiya, a miƙa mani godiyata ga dodon tsafi kafin na zo. Haƙiƙa na yi farin ciki sosai kuma zan ci gaba da bin umarninku da dukkan ƙarfina kamar yacce kuka shar'anta min, ina godiya. Gaba ɗaya farin ciki ya gama mamaye zuciyarsa, a gefe ɗaya kuwa idan ya tuna mummunan aikin da ya aikata sai hankalinsa ya tashi. Tsoro da tashin hankali su ɗarsu a zuciyarsa. Saurin kawar da tsoron ya yi saboda dokar ƙungiyar ce ba a buƙatar jin tsoro ko wasuwasi a kan kasancewarka memba a cikin ƙungiyar. Motar shi ya shiga tare da figar motar sai ka ce wanda zai tashi sama ya bar gidan da gudu. Momi da Dadi ne a cikin falo sai sintiri suke suna kai komo. Gaba ɗaya hankalin Momi da Dadi ya gama tashi tun lokacin da ya fita rabon da su saka shi a idanuwansu. Daga sunan yanzu zai je ya dawo amma shi ne har yanzu. Kusan ƙarfe 11 na dare ba shi ba labarinsa. Kiran wayarsa suke yi ba ya ɗauka. Ba ƙaramin tashin hankali Dadi ya shiga ba don ya fi Momi shiga tashin hankali. Duk da yana namiji, amma ba ƙaramin kaɗuwa zuciyarsa ta yi ba. Fahad kuwa da tun fitarsa daga gida ya kira wayar Faisal shi ne yake shaida masa yana Shagalinku Hotel. Da har Fahad ya yi masa sallama tare da ce masa idan ya fito ya zo gida yana neman sa. Har sun yi sallama kiran wayar Faisal ta ƙara shigowa wayarsa ya ɗauka tare da ɗaura wayar a kunne. Magiya da roƙonsa ya yi a kan ya zo hotel ɗin ya same shi. Akwai magana mai muhimmanci da yake so su tattauna. Da har ba zai amince ba sai kuma ya ce masa ok ga ya nan zuwa. Ya katse wayarsa tare da juya sitiyarin mota ya ɗauki hanyar hotel ɗin. Parking space ya nufa ya nemi gefe ɗaya ya yi fakin motar. A hankali ya yi kiran wayar Faisal. Bugu ɗaya ya ɗauka tare da gaya masa room number ɗin. Kai tsaye ya lula cikin hotel ɗin bai sha wata baƙar wahala ba ya gano ɗakin. A hankali ya tura ƙofar ɗakin ya shiga tare da rufe ƙofar ya fara takunsa a hankali. Har ya ƙaraso cikin ɗakin gaba ɗaya. Wata kyakkyawar budurwa ya hango a zaune a ƙasa kanta a sunkuye sai danna wayarta take cikin ƙwarewa. Faisal kuwa yana kan gado shi da wata budurwa sai shan breast ɗinta yake yana shafa jikinta ta ko'ina. Ba kunya ba tsoron Allah a gaban wata suke fasikanci. Da sauri ya ɗauke kansa tare da neman kujera ya zauna. Murmushi Faisal ya sakar masa tare da tasowa zuwa gare sa ya zauna kusa da shi.
Fahad ya wurga masa harara tare da cewa, to masu saurare, bari mu dakata a nan shirinmu.